Ba kya laifi ko kin kashe ƴan masu gida. Amarya. Amarya. To kuma amarya ni abin da yake bani mamaki da ke. Tunda dai Allah ya sa. Sai an riga an yi abun nan. Haba amarya. Ya na matso kuma kika matsa.
Kai ni fa ka dame ni ba.
Sai ka ce mai warin gwano. Yanzu dai ko warin gwano yake kya matsa ina mijinki.
Wai an gaya maka sanka nake?
Iye?
Kaga, auren so da kifa maka yi da kai, ba fa sanka nake ba. Na gaya maka ko ka manta ne.
Yanzu amarya saboda Allah ina mijinki. Haka ake yi. Kuma haba da Allah. Haba amarya don girman. To shikenan. Yanzu ya ɗauko mu abinci na in ci.
To, dama a gidanmu an yi da kai cewa zan zo in rinka girka maka abinci ka ci ne?
A'a.
Ka ɗauko kuku ne? To ko a gidanmu ba na aiki kaga.
Ba sha girki.
Ba na yi.
To nan sai ki zage kin zo sai kin zo wurin girki.
Sannan billahi allazi la ilaha illa huwa da kai da farin ciki da jin daɗi cikin gidan nan har sai ranar da na bar gidan nan, saboda dama na gaya maka ba na son ka. Saboda haka yanda ka shigo hakan nan zaka koma can inda ka fito ka je ka ci abinci ka dawo ka je ka nemi guri ka kwanta.
A amarya mutum ya aure ba burinsa dai ya faranta iyalin sa rai ba shikenan sai in je in ciyo abinci a waje.
Kaga auren da muka yi tsakanina da kai na so da ƙi ne ba, ba fa auren soyayya ba ne.
Amarya in kashe kuɗi na a kanki.
Na sa ka in kashe kuɗi.
Wayo Allah a! Amarya. Ashe ba ki mutunci. In ce ki kai min ruwan zafi sai ki kai min ruwa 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 ruwa. Ye? To abin da ke so da ke shine na sake ki
Ba wani naɗi?
saki uku.
Wallahi ka burge. To ina so zan ɗauki kayana a ciki, jakana yana ciki, ina so in ɗauko.
Wallahi ba za ki ba.
Billahi lazi baka isa ba, saboda daga gidanmu na fito da ita ba taka bace ba kai ka siya min ba. Dole in shiga in ɗauki jakata a cikin ɗakin nan.
To jaka ko za ki ɗauko.
A dama ita kaɗai zan ɗauka da ita na zo.
In kika ɗauko abin da ya wuce jaka.
To wai gude kawai ce miki yake taho gida ko kuma ya ce miki?
Na. Haka ya ce in zo gida Allah ya haɗa kowa da rabonsa.
To ai shikenan.
Wato
Abin da na guda kenan ya faru ya kare, an yi mai dami ɗaya sata. Shikenan shikenan tara sai mu zo mu zauna tare.
da Allah wannan ba shine magana ba tukunna. Ko ba haka ba? Ya ce ta taho gida Allah gama kowa da rabon shi, ba haka ya ce ba ne? Ba haka ya ce ba? To shikenan sai a je a same shi sai a tambayar a ji tukuna me yake nufi.
To malam ya ce ta zo gida. Allah haɗa kowa da rabansa. Allah ba shi matar da zai aura, ita ma Allah ba ta miji za ta aura, ga magana na a warware.
Da Allah ga annabi uwa nake saurara mana.
Ba abin da ya faru fa, ni fa ba abin da na yi masa fa, haka kawai ya ce in je gida.
Ai da ba ta aka kin yi laifi ba. Amma da ce ki taho gida Allah gama kowa da rabansa ba sai kuma a tambaye shi ba a ji me yake nufi.
To wani bin ba'asi za a yi bayan ga magana na a bayyane? Ai ba wani zancen wani bin ba'asi.
Zuwa zan yi in same shi yanzu tukuna sai in ji menene meye manufarsa tukuna ai zai mun bayani. Da Allah ki bar wannan magana da Allah. Zuwa zan yi in same shi tukuna in ji. Ai ba wani menene wani kayan gabas a ciki. Mutum da ya ce matar shi tafi gida ko ana gama kowa da rabansa. To ai sai a tambaye shi tukuna me kake nufi. Yau ba zai bayani ai.
Me ka ba riƙe ka za a yi ba. Da lafiya.
Bari in ji. Allah ya ba su. Bari in ji. Babu bari in ji. Sa ta kan cikin daki. Sa ta kan a ciki bari in ji.
Ni mutunci ne kai na gurinka na je don mu haɗa zuri'a ta kirki ashe yarinya kwata-kwata ba ta yi tarbiyya.
Ai wato Alhaji mu abin da ya ba mu mamaki auren nan kwana nawa da yinsa.
Kawai.
Sai muka ga cewa to yarinya ta same mu a gida take cewa wai ka ce ta tafi gida Allah ya gama kowa da rabansa.
Ƙwarai kuwa.
Na ce to shikenan ai dama a ka'ida ko a addinance ba ai ya kamata ne a zo a tambaye ka tukunna ina me ake nufi. Shi ne dama abin da ya kara na ce to bari in zo in ji.
To, in kuma ku gane mata tarbiyya mun na gane mata tarbiyya. Yarinyar da na sa ta samu ruwan zafi in yi wanka ta ashe bata sirka ba ta kawo min ki tsau ina zuba a jikina ishe iya kwarin yawa to bata isa ba. To ko da kira ma Bahaushe yana cewa kamar kumba kamar katatta.
Yarinta ce.
In ka ga yaro yana rashin mutunci to can baya ma akwai rashin mutuncin.
A to ai kuma ban gane manufar ka ba ana. A'a to ai
Ba ta da tarbiyya to haka ma bayan.
haba na malle.
Me ne ba ka ba?
Wallahi na malle abin naka akwai mutunci a ciki.
A haka kuma haka ma gatsal kadar.
Ba zan ga maka ba. Waye na mallan ba kai ba duk garin nan waye na mallan ba kai ba na malle ba za ga maka ba. A yarinya ce karama wannan yarinya.
Kenan.
Kuma wannan abu da ya faru matar ka ce. Kai za ka sata a hanya.
Bari ga maka gaskiya. Ba na ɗaukar rashin mutunci.
Yarinya yadda na ce na sallame ta, ta sallame ta je can.
To.
Kuma dai.
Ko me kake nufi da wannan? Ai rashin mutunci ne.
A to kuma dai.
Saboda kai wato baka da ya, baka taba haihuwa, baka san ciwon yaya ba. Ko shi zaka zo daga auren yarinya kurin kamar ta bazawara kwana nawa yanzu yin auren?
Ni bata mun ita bata yi mun ba. Ɗaya bayan ɗaya za mu dinga minka gida gida, za mu dinga tsamo ku muna koro ku.
Eh. To mu kuma gida gida za mu rinka gaya mutane cewa ga masifar ka, ga halinka.
A to shikenan.
Tunda abin da ka kai rashin mutuncin banza da kawai.
To shikenan. Ba sai canza gari ba.
Haka dama haka muke so.
Je can wurin zan yi aure. Sai canza gari in zan yi auren.
Wallahi wallahi haka muke so.
A to shikenan.
Haka muke so. Ka canza gari kuma mu bi can garin ma mu gaya musu mu ce matsiyaci da kuka aure shi.
To shikenan. Da kuna sa an kama mutum.
Sai me? Me za a yi?
Wallahi da an kama mutum.
Mu kuma mu sa a tashi mutum.
To shikenan.
Wallahi tallahi me na ku zancen banza zancen wofi kawai.
To shikenan. To shikenan. To shikenan.
Ta magana ka ce wani na balla na balla wane ne?
To shikenan. To shikenan. A ka sa in je zan nemi yarinya kuma in ka sa baki. In sa in mugun duka a garin nan.
Tsohon banza yake kuma ba shi da adalci shi.
Sai ka saki wallahi. Za ka yi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.